To jama'a masu kallon mu, yanzu haka muna tare da Ali Zuma ɗan Yabo, kuma mai gidan damben Diye Abuja, Najeriya, wanda yake za mu iya cewa babban amini ne ga marigayi Garba Taka Lafiya, wanda Allah ya wa rasuwa yau kwana 5 kenan. Ali Zuma, Allah ya wa abokin rasuwa Garba Taka Lafiya.
Mai gidana ne.
Mai gidanka ne. To wani ɗan ƙarin haske zaka, wani jajantawa zaka nuna duniya game da wannan rasuwa da Allah ya yi wa mai gidanka Garba Taka Lafiya?
Yanzu dai abin zance ma mutane, inna lillahi alaihi raji'un, inna lillahi alaihi raji'una, inna lillahi alaihi raji'una. Allah ya ji kan Garba Taka Lafiya, Allah ya rahamce shi. Wagga magana da nake gaya ma Ali, duk wani mai dambe da ya yi dambe a Najeriya, ni babban yaron Garba, daga ni sai ɗan Gero. Ka ya yadda da ni da ɗan Gero, ka san ɓangare guda suke da ɗan Gero. A ina gaya maka, ruwa Garba ɗin Balan Bakoshi, Garba Taka Lahiya, Altinin Raha, Mamman Raha, Bahago Mai Ƙaraurawa, kana ji ko? Mamman Mai Yasin, Mamman Mai Adda, kana ji ko? Ina gaya maka Umaru Gundumi, duk waɗanga Reza Bunza, duk waɗanga babu wanda ban wawanki ba, babu wanda ban wawanki ba, babu wanda ni bai aike ni ni je ni biya mai buƙata ba. Sannan wallahi wallahi ba don Garba Taka Lahiya ya rasu ba, a rayuwata ta duniya ban taɓa biɗa abin Garba bai bani ba. Kuma daga nan da muka tashi, mu tashi mu tafi gidan shi tare da ɗan Gero, gidan shi mata ta Kulu. Mu je wurin Kulu, da mun zo kifi ne, nama ne.
Ita Kullum matar marigayi Garba Talaka?
Matar Garba Taka Lahiya ce. In ka gane mu da ita matar shi marigayi, wallahi kana cewa tawaye muke da ni da ɗan Gero, da kaga wargin da muke, sai hankalin ka tashi. Abu zazzaɗi zabban gwanin shawa. Ka san ɗori akwai biyayya, yanzu biyayya ta rage. Kana nan kana kuri da mutum, waɗa ma a shi yana nan yana so ya riƙe ma wuya. Don haka al'amarin nan sai a hankali. Amma ni dai ina tabbata ma, a ɗan dambe rayuwata ta duniya wanda na ji daɗi ne, to da an kawo ruwa sai a kawo Balan Bakoshi, da an kawo Balan Bakoshi to babu kowa sai Garba Taka Lafiya. Waɗanga mutum uku ɗin ga sai ya kyautata min a rayuwana na duniya, tashi na ina dambe.
Ali Zuma, marigayi Garba Taka Lafiya, ya kaji ranar da aka ce saƙo ya zo maka ya rasu?
Ai ina ganin wallahi da saƙo an ka kire ni Garba ya rasu, saƙon mahaifina ɗaya na ya rasu na taddamin da hankali kamar rasuwar Garba Taka Lahiya. Saƙo na Garba ya rasu, saƙon mahaifina ɗaya na himintar da hankali kamar saƙon na Garba Taka Lahiya. Hankali na ya tashi, don muna ta hauka, muna ta hauka, muna zaman duniya, kana ganin kamar kai kullum ga kanan, kullum ga kanan, kamar wallahi kamar ƙyattawa a shana ne, kai mata ka ta zo gare ka.
Misali Ali Zuma, na san kamar yadda ka faɗa babu wanda a tsofaffin 'yan dambe wanda suka yi dambe suka bari da kuma lokacin da kuke dambe, babu wanda ya san Garba Taka Lafiya sama da kai.
Wallah babu, ko ɗan Gero ko.
Haka ne ko?
Don yana ɓoye min, yana ɓoye ma ɗan Gero abu, amma ni bai ɓoye min, kuma ɗan Gero ya sani, ni na sani.
Lokacin da Garba Taka Lafiya yake, marigayi Garba Taka Lafiya yake dambe, kai ma kana dambe a lokacin?
A'a, ina dambe. Ai duk wanda ya kama Taka Lahiya, in ba abokin damben Garba Taka Lahiya na ba, kannan Ya waiwayo sai dai gane ƙasa. Wani bi ko mu taka dambe na gaskiya a buge shi, ko kuwa ka ɗaya da zuwa mu ɗaya muka sa hannu mu buge shi. Don baka isa ka kai ga Garba Taka Lahiya ba, gani ga ɗan Gero, ƙarya haka wallahi.
Misali Ali Zuma, kafin firanan tamu ta nisa, za ka ɗan ban takaitaccen tarihin jarumta ta marigayi Garba Taka Lafiya kamar yadda kai ka fi sanin sama da kowa.
Waton zaruntar Garba Taka Lahiya. Wala Ali, na ji kana hira da Garkuwar Cindo. To Garkuwar Cindo ai bai san Taka Lahiya ba. Garkuwar Cindo bai zama da Taka Lahiya ba. A lokacin da Garkuwar Cindo wai Taka Lahiya na dambe, bai komi duniya sai dambe. In ka ga zuwa gidansu ya zanna, da ya tashi ya hita, ya hita dambe. A tarihin nan ai sannan Garkuwar Cindo ko gama sanin bai ko san Taka Lahiya ba. Bai ko san Taka Lahiya ba.
Ba gaskiya ba ne da ake cewa yayansa ne?
A gaskiya ne. Ba yayan shi ne ba. Shi Garba Takala haka yake, kama shi awwal uwat Garkuwar Cindo. Ka ya zan kamar kawun shi. Dan dan shi ne na jini. Babu ƙarya wai ga daga cikin harkar, dan uwan shi ne na jini.
Amma dai bai san shi ba.
Amma dai bai san tarihin Garba ba. Ni ne san tarihin Garba da ɗan Gero.
To me tarihin jarumtarsa?
Ai tarihin Garba da Garba Taka Lahiya, shi Garba inda ya ka burge ni, inda nake ganin sha'ate, na tuna zaman da mun kai da shi. Shi hoda yaro ne ya ji yunwa, shi goma ya ji yunwa. Kuma da ka taɓa yaro ne, shi goma ka taɓa shi. Don in baka taɓa ganin waɗan Garba Taka Lahiya, to ka taɓa ni ko ka taɓa ɗan Gero, sannan sai ka ga waɗan shi. Mu ke duk inda ya kai ɗaki guda muka kwana ha, duk duniya inda ya shiga da mu. In mun tashi mun tai Katsina da shi, in mun tashi mun tai Borno da shi, kai duk inda muka tayo tare da shi, mu ta kai fage mu uku ɗaya ka yawo. Da gani sai shi, sai ɗan Gero, sai shi Garba ɗin, kuma ka isa kama shi ba. A tayin ɗin da mai gidana, duk wanda ni a ainihin mai gidana kan dan in haɗu da Garba Balan Ba Ƙoshi. Tayin ɗin da ya ji mu ga hannu, tayin ɗin da ya ji mu ga hannu ya rage yawo, ba mu da wani mai gida ni da ɗan Gero sai Garba. Amma lokacin da Garba ɗin takala ɗin Balan Ba Ƙoshi na nan, to duk duniya inda Bala ta muna tare. Ɗan raunin da ya samu ne ga hannu ya rage dambe, mu ko sai mun ka riƙa Garba. Amma ina faɗa ma, in dai dambe ne, ka ji an ce wai dambe, ka ji an ce wai wane na dambe, wane na dambe kaza, wane ka yi dambe kaza, wane ka yi, wallahi tarihin dambe a Najeriya, kana ji na? A tarihin dambe a Najeriya, ni ɗan Sokoto ne, ba ɗan Kebbi ne ba, amma a tarihin dambe a Najeriya babu wanda ya yi damben Gurmaɗa. Ina gaya ma, in dai dambe ne, abin da aka daura, daura da kaka ji ana daura, guba gari daura, sai su guba suka bugun ka da ita, in kana hori sai ka koma baki. Amma tarihin a ma asiri na dambe ya nakasa ka, ka koma ba kowa ba, sai ka haɗu Gurmaɗa. Don su ba guba suka sama ba, kulli suka yi masu kaɗa rijiya matatta, wadda kasan rijiyar nan ta mutu, haka nan ka mutu, ba ka koma wani tasiri. Ga kanan dai kana yawo, amma dai mutum ɗaya na a gani. In dai an ce ma tarihin dambe ne, ni ɗan Sokoto ne, wallahi ba wanda ya kai Gurmaɗa.
Misali Ali Zuma, shi marigayi Garba Taka Lafiya, ka ɗan ba mu ɗan tarihin jarumtarsa kaɗan. To game da yanayin haƙuri na marigayi Garba Taka Lafiya fa, wani tarihi za ka kan haƙuri?
Ai shi ai ka ji na ce ma duk mai dambe za ka ɗauki abi ne ya yi faɗa, amma shi Garba Takala in ka ɗauki abi ne In baka ɗauki abi ne ba haccin ciwo kai gane kai baka so ne. Sannan ni in mun ka ɗauki abin Garba kamar namu, in mun iske mun ɗauka duk abin da mun ka ɗauka mun ɗauka. Garba Takala akwai hankuri, kuma duk yadda kawa Garba Takala bai faɗa da kai. Duk yadda kawa Garba, duk yadda kawa Garba, in dai Garba na wallahi bai faɗa da kai. Kuma ni da nake ban taɓa ganin mutum mai hankuri shi ba wallahi. Kai, mun yi wani zuwa Lagos, mun ka isa ƙarfe 3 na dare. Da mun ka isa ƙarfe 3 na dare, burodi guda duk ga mu mota ta aje mu, yunwa ta kai mana inda ta kai mana, amma burodi guda muka iske ga mai shayi inda za mu kwanta. Wallahi Garba kisan shayi ne ce mu ya ba mu ni da ɗan gero. Kai da kaina ni ce dole sai an raba shayin na uku, an ba Garba rabi. In mun ce shayin nan bai ba ruwa ne, shi dai ya ga mun ƙoshi. To in ka ga mutum adali ne, to kai ma ka yi ƙoƙari ka mai adalci. Ni ce wallahi sai an raba uku, an ka raba uku, ya ɗau rabi guda, kashi guda, da ɗau kashi guda, ɗan gero ɗau kashi guda. Kai in ka daɗe baka tai gida ba, inda Garba yake da mutunci, in ka daɗe baka tai gida ba gidanku, to bai shiri da kai. Sai kuɗi shi da kai ne zai ɗauka kuɗi. Yana wala Garba na ya ɗauka 50,000, 30,000, 20,000, 10,000 baka ce ka je gida ka gano iyayen kai kwana 2 ka dawo. To kaga na ga haka ya haisu 20. To kaga dole Eh, to kaga dole ne in tuna Garba, dole ne in tuna zaman nan da an kai.
ga mutane daban-daban. Misali Ali Zuma, kafin rasuwar marigayi Garba, wacce haɗuwa kuka yi da shi ta ƙarshe? Sannan kuma wacce magana kuka yi da shi ta ƙarshe?
Aini haɗuwar da mun kai ta ƙarshe, ina Sokoto, yana da ɗan uwa Kano, ya je Kano ya dawo, yana Kano ya kire ni, ya ce ya shigo mota ga nan. Ko da ya zo na kama mishi ɗaki. Na kama mishi ɗaki, ya zo kawai ni ɗauki kaya ne nisa cikin ɗaki, ya taya tahiya. Ina da gidan dambe, na ɗauki 35,000 na bashi, na ce je ya ɗaya haƙuri ya ƙara biya mota ya wuce gida. To zaman dai da mun kai da shi, ni da shi an na ƙarshe tsakanina da shi, sai dai waya. In gane ga ido na, ido da ido. To tun zaman nan da mun kai na zaman da ni Sokoto ina yin damben nan, har na bar damben nan na Sokoto, na bar ma Anas gidan damben Sokoto. Ka san Anas adda gidan damben Sokoto. Nawa ne ni adda shi nawa na kaina, amma a shekara da na ha iyakare in dai Anas na dambe wurin nan, ni ba ni dambe wurin. Shekara 100 in ka gana bar wurin, in ka gana bar in ka gana dambe Sokoto, to Anas ya bar zuwa. Amma in dai Anas na ra'ayin dambe Sokoto, to ni ba na yi. Anas ya min abin da ban manta har duniya ta tashi.
Misali Ali Zuma, a ɓangaren ku na Gurmaɗa, ya kake, ko kuma kafin wannan, wane ne wanda ya fara kiranka ya gaya maka rasuwar marigayi Garba?
Wanda ya fara kira na babu wani ɗan dambe wanda ya rige ni jiyan rasuwar marigayi Garba. Na rige kowa jin rasuwar marigayi. Yana rasuwa ana kira na ana faɗa min. Muhammad Makera ƙungin samfota ne na dambe. Ya kire ni ya ce maza maza Garba ya rasu. In niyya in kire mai gidanmu, duk muna da jigo wanda ka san kowane gurin da nasu jigo wanda suka ji da shi. Mu dai jigon Gurmaɗa gaba ɗaya mai kallon dambe a Najeriya, in dai kallon dambe haka yi, komi kuɗinka komi rashin kuɗinka, to ba kai Farfesa Kawoji ba, wanda shi ne ya yi ministan Goodluck lokacin da Goodluck na da mulki, minista ne. Kuma yanzu shi ba can salo na Aleru.
Na makaranta Farfesa Kawoji, ba mu da samfota a Najeriya, samfota inda na harkar dambe ne, ba mu da wanda ya kai mana Farfesa Kawoji.
Ɓangaren Gurmaɗa.
A ɓangaren Gurmaɗa. Kai, wallahi ina gaya ma, naɗin ga da an kawa ɗan Zayyano, rigar nan ɗin, babban rigar nan da an ka naɗa ɗan Zayyano, kai tsaye ba da kuɗi ƙasa ya turo kawai an ka seta. Duk abu ya faru ga Gurmaɗa, duk inda yake duniya, in wurin da ka zuwa na zai isa, in wurin da ka sa baki ne zai sa, in wurin da abu bai fi ƙarfin mu ba sai ya ƙyale mu, amma yan abu ya fi ƙarfin mu yanzu yana jira wurin nan. Don haka ba mu da wallahi samfota. Kai, ni tun ina dambe, kai ni sai in ce ma Farfesa Kawoji a tsakani da Allah haka yake, ni dai a wurina kamar mahaifina. Don duk a duniya, a rayuwana na duniya, mutum uku ne wanda mutum biyu lokacin da ina dambe, mutum biyu ne ban manta da su har babu duniya.
Eh,
Ban manta da su har babu duniya: Farfesa Kawoji, Ibrahim Gwaggo, Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi. Kaga waɗanga, wallahi waɗanga rayuwa ɗaya ba su bani ba. Wallahi duk wanda ka gana buge a duniya, in ka ga Farfesa na nan ban buge shi, to wallahi ban buge shi. Haka Ibrahim Gugu kuma, Ibrahim Gugu, kai daga cikinsu kowane kamar wanga ya wanga kyauta, kuma kowane su Allah mai kuɗi, kowane su Allah ya bashi dukiya, kowane su mai kuɗi ne ƙasa, ba wai liƙe-liƙe ba, wai irin yau kana da gobe baka da ba, a'a.
Misali Ali Zuma, wannan rashi da kuka yi na marigayi Garba Taka Lafiya, kana ganin za ku mai da wannan gurbi kuwa?
Eh, ai muna da gurbi mana, muna da gurbi. Ai gurma da ba su karewa, ai shugaba na nan ma gaba ɗaya. Ai Garba adalcin shi na sa mun ka riƙa shi, ba ƙaramin adalci ba, amma ai gundumi na nan.
Gundumi na nan da rai.
Gundumi na nan da rai ne. Sannan bayan gundumi na nan da rai ne, in kaga gundumi ba kana cewa yau kamar yau an kai shi ya shi kullum wannan bawan Allah shi in ka gani Allah mai ma'izza wani irin ka kore ka gani ne wallahi. Sannan bayan haka kuma ka san muna da giwa mai taya hawawa, mai taya hankali, sai dai ya baka shawarar ƙwarai ba ta banza ba. Muna da balan bako shi, kaga tun nan ɗai magana ta ƙare. Gundumi na da rai, mataimakin gundumi balan bako shi na da rai. Don duk in dai waɗanga na baka shawara kana ɗaukar ta, to lalle ko abu kana yi gidan ku na ƙwarai. Balan bako shi gundumi.
Misali shi abu na ƙarshe, Ali Zuma, wanne juyayi da kuma kira za ka yi ga mutanen duniya, musamman supporters na Gurmaɗa, game da fatan addu'a ga marigayi?
Ai ni ina kiran masoyanmu gaba ɗaya na Najeriya. Kai, ka san wani biyo masoyinka na iya zama makiyinka, ko makiyinka na iya zama masoyinka. Shi waɗannan bai in yana cikin lokaci ne bai gane maki ne, shi kowa masoyi ne. Na mutum ne zai zo ya ɗauki kuɗi ya baka, ya ɗauki 100,000 wallahi ya baka, bai son ka, yana iya ba da miliyan 1 a kashe ka, amma asiri a buge ka, bai son ka, amma zai haɗa kai da kai don ya samu wurin da ya kulla ma a buge ka. Don an yi haka na gani. Ciwon ganin da ya rasu, Allah ji kan musulmi.
Shi marigayi Garba Taka Lafiya.
Eh, an yi mai, na gani a Katsina, na ganin ma ijiya na abin nan bai faɗuwa ma. Don haka ga dai a ruhe ta tun da ya riga ya rasu. Allah ji kan musulmi. Tun da an kame abin Wallahi kaka so gani, wallahi da Husaini Dan Kwalle ya kashe shi, wallahi ban taɓa, ba a taɓa bugi Garba ni hawaye ba sai ran nan. A kan kashin nan da yawa Garba, raina ɓaci, ni ma a kai ne na, shi ya sani, shi ma Husaini Dan Kwallon ya sani.
Hussein Dan Kwalle yana Daura ko?
Ha, Husaini Dan Kwalle yana zuwa hannun wuri na.
Eh, mun yi fira da shi ran.
Ya hannun wuri na Hussein Dan Kwalle mutune na wallahi, kuma mun yi dambe wallahi na gaba, amma sai daga baya zan ka zo kamar uwanmu guda ubanmu guda. Sannan ka san ni mutanen Daura ina da shiri da su. Kaga Gusge mutune na ne. To yanzu Aya Daura, Aya Daura wanda shi a sarkin dambe ma, sannan ko dambe da guba da kaji ana waɗi da wani bura uba da kaji ana yin waɗi, babu kamar Aya Daura, yana nan da rai ne. Wallahi ba a yi kwana 3 ban zakiri ne mun gaisa da shi, kuma shi ma ya to hannan gidan dambe na wallahi. Ina da abin ga, ina da Isa Ladan Dan Daura, shi ma muna hulɗa da shi, amma yana dare bai dare wallahi ban sani ba. Don hakan ga Ali da Husaini Dan Kwalle ya kashe Garba Taka Lafiya, da an kame wannan makirci a Gusau ne, kuka ni da ɗan geron da kaji na faɗa ma, kuka mun ka ɗore. Sai kaga an zo an watsa muna ƙasa, ai muna wa an nan da an kai muna walakanci wanda ban taɓa gani ba a gidan dambe.
A nan Gusau.
Rannan duk daɗin da nika ji na dambe sai da na zan ban jin daɗi, na ji kamar in mutu. Amma hannun na hason ka taɓo maka su bala'i in ka hari cewa ce, to nan na in halaka musu kai da na son ka taɓo mu. Kuma sati ɗaya kowa ya sani na shigo gidan dambe. Ka san sannan da azhar aka shiga gidan dambe. Kan dan mu shigo gidan dambe sai aka ce ga su kusan Dan Kula nan sun wuce, sun wuce gaba ɗaya ɗinsu, su Ya'u marigayi Ya'u sun wuce Huntuwa. Huntuwa sun kai, wai ashe ba Huntuwa sun kai ba. Ni kuma nan ni biya mota, nissa su ɗan gero mota, na ce ni ban taya ba, akwai wani da ka jira, sai ni musu wayo, sai nissa su ɗan gero mota lokacin horo wanga horo. Ɗan ƙarami na haka, ɗan haka yake. Sai ka ce to ban taya ko da horo, ni ce a ban ta da shi, duk dai a ta yi Sakkwato, ni ina nan ta zanci muku. Duk ba da kana da gani sai wani jizya ta ya wata taguwa wadda aka yayi da kamban ɗin sun tuna lokaci lokacin ni su ɗaya na wuce. Ina zuwa Huntuwa an ka ci yanzu yanzu mota su ta ɗaga, yanzu yanzu mota su ta ɗaga, sai Malumfashi. Ni kuma nan inda an faɗa min wallahi duk da ruwan Hunto ban sha ba. Nan na ƙara shiga wata mota, ban abin gaba, nan na ƙara shiga wata mota na teko da muna suna isa ina isa, sai na ɓoye. Da don da zuwa kowa na cikin dambe sun tuɓe, sun tuɓe sun shiga, ana kuwa sun shigo, suna ana kuwa sun shigo. Wani iko ka san in Allah ya abu babu wanda ka iya hana. Sun tuɓe sun shigo na sun shigo da kasan shi duk wani mai dambe in dai cikin garin Malumfashi ne, to bai tashin Husaini Dan Kwalle ba na Daura. Ɗan Umaru ya ɗauke ɗin na shi samu za gudu zaki Husaini da Daura ta biya kai. Mace ka gani yadda ya taho son ka kai gari, kuwa ta ɓarke ji haka yihu yihu, sai wata mace nan ɗaya ta shin shi zani. Na rince da Allah an haka zuba kuɗi, an ka kafa zuba kuɗi, ba aka yi mai, babu mai yi mai. A san ba su san mai ba san kwana ne su ya ƙare ba. Ina nan babu wanda sani Malumfashi, ban taɓa zuwa Malumfashi ba lokacin. Ina nan sai ni duru da babu ya nake da shi daga Gusau. Sai ni duru ni ɗaya ban tare da kowa, ban da kowa abokin shawara. Ina kai gari Ina kai gari ni te ni kai gari haka ni kai gari haka. Radda yaron Umaru ya gana zai ɗauko kiɗin, zai ɗauko kiɗi na. Ya ga mahaukacin ya fara zanza, sai ni mai haka. Ni ce kai ni ku abin ga sai ɗaya ni ji sai ni yaye kuɗin nan na Husaini ɗan Kwalli. Irin kuɗin da an ka zuba sai ni ce na ɗauka. Wani ya kira ya ce wai kai daga ina ka hito? Ga wacce baka da yan uwa ne kai? Na ce ni ban da yan uwa, ni ba ɗan ƙasar ga nake ba. To baka da mai baka shawara ne? Sai Eh, ni ce a ni ban da mai ban shawara, Allah ne ka ban shawara.
Ana ganin kamar ka zo wajen ajali.
In na haɗe ai shikenan, in an buge ni shikenan. Wallahi Ali, hira gida ni kai ma. Akwai wanda ya ga wanga dambe na Malumfashi ya haƙ ƙarfin mutum 1000. Ka gane? Da na ɗauki kuɗin Hussein ɗan Kwalle. Akwai wanda ya toyo ban wallahi kuɗi ban san ko nawa na ba, wani mahaukatan kuɗi, wani soja. Ka gane? Wani soja ya san ni Abuja mun yi dambe Area 1. Kana ji? Ya ɗauki mahaukatan kuɗi ya ban ya ce ka yi damben nan. Ban wai na san mutumin nan. Na ce a'a to ban san shi ba. Kuma na hau san shi. Na ce mai ban san shi ba. Ya ce to kakka yi damben nan ba ka yi ne. Na ce a'a bai bari dai in ɗan jaraba. Sai na ɗauko. Da mun ka taho Ali mun ka taka dambe da Husaini ɗan Kwalle. Kana ji na? Da mun ka taka dambe da Husaini ɗan Kwalle. Kan mu taka haka, ka san shi Husaini ɗan Kwalle bai jira. Nan da mun ka taka Ali, muna taka Ali, ban shirya ba. Jin ɗani ayo ciki na fururu. Ni ko ka san ɗan zara ne, ɗan tamin ne. Ko da yo ma yayyo wannan mahaukacin bugun nan, sai na tsallake sai na dira. Wallahi da ka sa an ɗauke ni an jira haka. Ko da na zo, wallahi da na karye ma karo ƙafa nan. Ka san karo lokacin zuwa suka gidan dambe sai su mimmiƙe ƙafafu. Wallahi da na karye ma karo ƙafa. Nan take an ka ɗauke ta, ta suma ita karuwar. Ashe suma, shi ma zai suma. Ali, wallahi an ka jaye ta, duk wanda a Malumfashi ya san da maganar ga. Ali da mun ka dawo da Hussein ɗan Ƙwallo ni dawo. Da dama rana ta cika. Lokaci ya yi. Da mun ka to mun ka taka dambe da Hussein, na san ta yake. Muna taka dambe ko da yayyo farar. Wallahi wani gani, wani ya gani. Wallahi Ali, wani ya ga wanda an kai, wani bai ga wanda an kai ba. Wallahi ganin ɗaya an kai Hussein ɗan Kwalle jicce jicce. Wallahi an ya mutu. Ali, jin haka icce na riƙe. Ali bugu na riƙe da Allah Ali da kuɗin da ni samu, da kuɗin da ni taho da su na jikina. Na riƙe da Allah Ali sai da an ka so amai sai ne zandiyar. Akan na kashe Hussein ɗan Kwalle. Kashe ni an ka tashi ya lahira. Wanga sojan gana na abin ga. To lokacin babban soja ne na Malumfashi. Allah ya taimake ni, shi ya taimake ni, ya ɗauke ni. Ya ban kuɗi ƙasa, ya sa ni mota daga cikin Malumfashi aka kawo ni Zaria. Nan ne kuma iske wangan ga Ison Taraba. Yana cikin lokaci ne na aikata shi. Nan ma an ka ce ka in kai. Na sake dawowa Sokoto. Na cin masu ɗan gero. Don haka yanzu 'yan dambe ƙarya ɗaya ta suka yi. Ɗan dambe yanzu bai jin an buge aboki ne Lagos ya tashi ya tafi.
Tashi Yana Abuja ya bi shi.
Ya bi shi Abuja ya buge, ya shirya mai ya buge. Kana ji? Ɗan dambe bai jin ga ɗan uwa ne can ya shiga cikin yanayi, 'yan dambe sun yi mai yawa. A shi ɗan dambe yanzu, ɗan dambe yanzu shi dai kuɗi. Da ka ba ɗan dambe 150,000 ko ka ba 200,000, ɗan kan mutum kaka so ya baka yana baka. Shi dai babu ruwa ne, shi dai kuɗi. To Ali ba a harka duniya, duk harkar duniya kace sai da kuɗi ɗaya kaka yinta babu mutunci. To akwai ranar da gurmi za ta gamu da anka. Tunda ka san akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da kai ma kana son abu Ka gane? Ba kuɗi ka bashe shi ba. Wani abu kuɗi bai bashe shi, mutunci ka bashe shi. Ko ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Wani abu kuɗi mai garinmu ƙasa ya taimaka. Can ma ya rasu Makka. Kana jina? Goma ya in te in yoma tun ina ɗan yaro, in je in yoma dabbobi ne haki, in yoma, in ɗauko musu ruwa, in yi komi. Ka gane? Komi Ali da mutum in ga babban mutum ya ɗauko ruwa ko ya wani abu, sai mu ɗauke mu kai mai gida. Yanzu ana yin haka nan?
Ba wannan biyayyar.
Yanzu ana yin haka nan? Ali kai Ali, dole dole a kama kashi kashi a Najeriya. Ba ka ganin wa bai ganin ƙane ne da mutunci, ƙane bai ganin wane da mutunci. Ina harka take? Gida guda kaga an kama Ali, an kama wanga bai kannan wanga, wanga bai kannan wanga, ko matan wanga na faɗa da matan wani.